Wannan zuwa wannan zuwa wannan tsatsan duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya biyo ta kansa, lallai wannan masu yin sallah ne. Kaga ingantattun musulunci. Don haka lallai ina kiran mu zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da yake nuna mana darajar manzon Allah da tushen manzon Allah, babu wanda ika masu kai, har sai da Allah ma ya riƙa mana wato gori don mu gane cewa mu ma hannunka ne mai sanda. Lallai Allah ya yi mana baiwa. Haka Allah yake faɗa mana, ya musulmi na duniya na wannan ƙarshe na ƙarshen rayuwa, mu kenan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi mana baiwa, Allah ya yi mana baiwa da ya kasance mun biyo cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu wannan al'umman manzon Allah, mu ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake fito da girman mu, yake fito da martaban mu a cikin ayoyi daban-daban. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ai lallai Ubangiji wannan al'umma ta gomashinta saboda ta biyo al'umman manzon Allah. Bayan manzon Allah ya zo, wannan sahabbai sun samu, wa'anda ma suka biyo sun ci arzikin manzon Allah, har manzon Allah yake cewa dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Kai ka ci arzikin, wato ka biyo al'umma, kayo darajar al'ummar manzon Allah. Ina ga wacce ta yi cikin, ta sha wuyar, ta ɗau lokacin har ta haife. Yanzu dan Allah akwai wanda zai gore mata? Allah ya yi adalci kenan. A misali kaga wannan ba za haza kismatun diza, kai ka shiga cikin al'ummar, ka ci darajar manzon Allah, mahaifansa kuma a ce ba za su ci ba. Malam yanzu yake faɗa min, yake daɗa maimaita min abin da Maulana yake faɗa, Shehu Arrukaini, cewa lallai haƙiƙa a irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa kowa daraja, to mu sani cewa idan dai har wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji ya ambata mana cewa bayan mutum ya tafi zai ci darajar abu guda uku, lallai haƙiƙa, to yaya kake ƙaddarawa zuwa manzon Allah? Malam ka ƙara bayani, abin da yake mun bayani cewa idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa li thalathin. Duk wanda ya mutu aikinsa ya yanke, sai dai ici arzikin abu guda uku. Sai aka ce lallai sadaqatun jariyatu, wani abu na kirki da kai yawanzu aka ci gaba da kwaikwayo ake yin sa. Wane ne ya koyar da mu sallah? Dan Allah a bana amsa. A ba amsa ba ko ba a sani ba ne? Annabi Muhammadu. Wane ne kuma ya koyar da mu wanda yake ladansa, wanda ma'aiki ya faɗa, duk wanda ya koyar da aiki aka yi kwaikwayo da shi, kamar misalin ladan wanda ya yi ne? Wane ne ya koyar da mu alkhairi na duniya da lahira? Sai mu ce shugaba sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci arzikinsa ko ba za mu ci ba? Wannan an ci guda ɗaya kenan. Sai kuma ilmin, kaga ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Yanzu iyayen manzan Allah da manzan Allah ya musu addu'a, za su ci arzikin ko ba za su ci ba? Arzikin wannan arziki ya tabbata ga manzan Allah da iyayen manzan Allah ko bai tabbata ba? Ai ya tabbata, tunda wannan iyaye wannan shine abin da wato suka samu arziki, tunda har ma ya biyo wannan tsatso ya fito. To ku kaddara cewa banda wancan aya da ta rufe duk wani wanda yake zai soki iyayen manzan Allah, Ubangiji ya fito da iyayen manzan Allah a bisa tsatso, tsatso bayan tsatso. Babu wani abu da kansa da yake faɗa da za ku iya cewa akwai wani abun kunya ko abun gorantawa a cikin iyayen manzan Allah. A dunkule, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine ya koyar da mu, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanar da mu wane ne shi. Lallai shine abin da mai bege masu waƙe irin yadda su Hassanu, yadda wa'annan dubban baɗawa kuke koɗa mu, muna ji a Hausanmu, a yarenmu na iyaye da aka haife mu, kuna ta zaburar da mu, kuna ta yi mana wato allura. Wa ahsanu minka lam tara qadda aini, wa ajmalu minka lam talidun nisa'u, khuliqta mubarri'an min kulli aibi, ka annaka qad khuliqta me kama tasha'u. Sa Hassan bin Sabit me suka ce?
Khuliqta mubarri'an min kull wa ahsanu minka lam tara qatta aini. Abin da yake cewa ni idanuna bai taɓa ganin mai kamar kyayi da kyawu da tsari da halitta irin na manzon Allah ba, babu kamarsa. Wa ajmalu minka lam talidun nisa'u. Yake cewa wannan tun zamanin manzon Allah suke cewa wata mace bata taɓa haihuwar kamar mai daraja da matsayi irin na manzon Allah ba. Akwai wata mace gaba gaba ga wacce take ta kai mahaifiyar manzon Allah? Babu. To kaji tun a zamanin manzon Allah an koda shi, an yabe shi, irin yadda kuke tace, kuke tsame, kuke bamu muna shan wannan bege kawai muna ta tafiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarri'an min kulli aibi. Ai manzon Allah an halice ka ne ka kubuta daga dukkan wani abu na laifi da za a iya cewa akwai laifi a tare da kai. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce irin yadda kake so Allah ya yi maka. Lallai hakika wannan ya zama na wajibi kowa ya dasa shi, yana daga cikin shika-shikan musulunci ko cikin imani, mutum ya tabbata iyayen manzon Allah sai sun shiga aljanna sannan babarka da babanka ko wani halitta ya shiga. In dai ba haka ba, kai ma ka tabbata da kai da in ka gudure haka, to tabbata da kai da babanka da babanka kai ma ba za su shiga aljanna ba. Muna fatan Ubangiji Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wayannan bambaɗa da masu kora mu zuwa halara ta manzon Allah, Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.